Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Yau ta kama Litinin, wanda ya kama satin da injiniya ya faɗa min cewar zai soma aiki a ABU. Ina ta saka ran naga kiransa a ranar, amma shiru kake ji. Haka na yi na a wannan rana a makaranta sukuku. Babu wani kuzarin kirki da kuma walwala a tattar da ni, wanda ko ni kaina ban san dalilin shiga ta cikin wannan damuwar ba akan wanda ba shi da wani muhimmanci a cikin rayuwata. Ashe ta lura da sam yau ko wata hirar kirki na ki bari ta shiga tsakaninmu. Bayan mun fito daga wata lecture ne ta tsarin da tambayoyi tana faɗin, "Wai girlfriend, lafiya kike yau kuwa?" Ta faɗi hakan fuskar ta cike da damuwa. A hankali na ce, "Me kika gani, sahiba?" Ta ce, "Gani na yau kwata-kwata baki da wani cikakken kuzari, kuma na lura yau hirar kirki bata wani shiga tsakanina da ke ba kamar yadda muka saba. Shin ƙawata, kin samu wata matsala ne ke da Mubin? Ko sahabba sun tayar da maganar aurenki ne? Ko kuma wata damuwa ce can daban ke damunki? Don Allah ki faɗa min menene yake damunki, kila zan iya taimakon ki. Kin ga dai duk faɗin jami'ar nan baki da aminiya sama da ni ko?" Tabbas maganar Ash gaskiya ne, ba da aminiya sama da ita. A ABU muka haɗu har Allah ya haɗa jini na da ita. Komai namu tare muke yin sa. Shaƙuwar mu ta sanya har iyayenmu mata suka ƙulla ƙawance. Tun ranar da Ash ta nuna min ɓacin ranta ƙarara akan ɓoye mata abubuwan da nake yi, to tun a sannan na daina ɓoye mata komai nawa. Saboda lura da na yi ta ɗauke ni tamkar wata ‘'yar uwarta ba wai ƙawa ba. Na ce mata, "Ash, wallahi kawai I'm worried ne." Ganin har yanzu shiru-shiru ban ji kiran Yaya Muhammad ya faɗa min cewar ya iso ba, kamar yadda ya tabbatar min da cewar yau zai soma aiki. Shine nake tunanin anya komai lafiya kuwa? Na faɗa hakan kamar zan saka kuka. Dariya sosai Ash ta yi tare da nuna ni da ɗan yatsa ta ce, "Wow! Anya baki fara son gayan nan ba kuwa?" Da mamaki na tare numfashinta na ce, "Ke? Dan kawai na nuna damuwata da kulawata a kansa shine zaki ce min wai ina son sa? Ki sani ko babu komai ya cancanci na nuna masa kulawa, ko dan darajar Mubin ɗina." Ta ce, "Oho dai, ni dai ba zan fasa faɗan gaskiyar nan dai da ba a santa ba. Ai dama daga nuna care ɗin soyayya take farawa, ko kuma idan wani na burge ka ba za ka san lokacin da za ka so ma crushing a kansa ba. Ko ki yarda ko kar ki yarda, kina son Injiniya Mahmud." Kafin na kai gaba ta amsa, na ji wayata ta haururi, kuma a daidai wannan lokacin ne muka ƙaraso wurin da na yi fakin motata. Da sauri na zaro wayar daga cikin jaka. Abin da na gani shine Sa Mahmud na yawo a jikin screen ɗin wayar. Cike da farin ciki na kalli Ash na ce, "Ash, wallahi shine yake kira na." Tace, "To ki ɗauka mana. Dadi na da ke faɗi ma kina so kina kaiwa kasuwa. Jan ajinki yana yin yawa sosai. Allah wallahi idan baki rage wannan ego ɗin naki ba, to wallahi wata rana zaki faɗa kogin da na sani." Hakika na san da gaske gaskiya ta faɗa min, shi yasa ƙala ban ce mata ba, illa banka mata harara da na yi. Na kai hannu zan danna receive, cikin rashin sa'a call ɗin ya tsinke. Na kasa kunnuwa ina sauraron sake jin wani kiran ya shigo, amma shiru kake ji. Har muka shiga mota muka bar makaranta bai sake kira ba. Bakin ciki ne ya cika min zuciya sosai har yayi nasarar bayyana kansa ƙarara kan fuskata. Sosai na lura da yadda Ash ke ta gintse dariyarta, amma sai na ƙara haɗe raina saboda kada ta ga fuskata ta yi min iskanci. Ai kuwa ban tsira ba, don muna haɗa idanuwa ta rushe da dariyar shaɗancinta wanda ta saba yi idan har za ta yi wa mutum sharri. Na ce, "Ke kuma me ke damun ki ne haka da har kika cika min dodon kunne da dariyar banza?" Wata sabuwar dariyar ta sake saki wanda ya ƙara min ɓacin rai. Na ce, "Ni dai wallahi idan haka zaki ci gaba kina sanya na a gaba kina dariya kamar kin ga mahaukaciya sabon kamu, to wallahi ba za mu shirya da ke ba. Ke daga yau ma na daina ɗaukar ki a cikin motar nan. Shi saurayin naki ya dinga yi miki wannan jigilar amma ba ni ba." Haka dai na ci gaba da yi mata wannan maganar don kawai na mantar da ita da zancen Injiniya Mahmud, wanda na tabbatar ni take yi wa dariya don ganin yadda na haɗe rai a dalilin rashin sake kirana da bai yi ba a karo na biyu. Shine na kamo wannan maganar da ko kaɗan babu kai. Da yake su Ash rufin asiri ne kawai gare su, mahaifinta ba wani hamshakin mai kuɗi ba ne da har zai sa ta iya mallakar motar kanta, shi yasa na lura da ta ɗan ji zafin maganar tawa. A zuciya ta ce, "Malama, please sauke na nan, ai ba sai kin min gorin cewar ba mu da arziki ba da har zan iya mallakar motar kaina ba, amma ina son ki sani duk da cewar ba mu da dukiyar, hakan bai taɓa sanyawa mun je maula gidan uban kowa ba. In dan taimaka min da kike yi ne kina kai ni gida a cikin wannan motar take mai siffar kifi ne yasa kike neman gaya min maganganu san ranki, to dan Allah daga yau kamar yadda kika faɗa kar ki kuma, idan har ke ɗin yar halak ce." Da ƙarfi ta ce, "Malama, da Allah ki dakata in sauka a nan gurin, ko baki ji abin da nace ba?"
Ai nan da nan na ja wani wawan barki, dan sosai maganganunta suka sanya min ɓacin ran da ya fi na da, duk da cewar na san ni ce ba da gaskiya, san bai kamata a ce na yi mata irin wannan zancen ba, ko da a ce ina so na mantar da ita zancen injiniya ɗin ne, to menene na wani damuwa a kansa haka? Ni karan kaina mamakin kaina nake yi yanda nake neman zaucewa a kansa. Anya hasashen Ashkun a kaina ba gaskiya ba ne kuwa? Kai, gaskiya hakan ba zai yiwu ba, don wallahi ni ba son sa nake yi ba. Na faɗa hakan a cikin zuciyata tare da bugan stiyarin motar. Idanuwa na sun kaɗa sun yi jawar don ɓacin rai. Abinka da wanda baya hawa da wuri sai idan an taɓo shi. Na ce, ke yan mata, kar ki nemi ki kawo min rainin hankali a nan, kina ji na ko? Ke kanki kin san I'm not your mate. Makaranta ce kawai ta haɗa mu da kuma haɗin Ubangiji. If not, baki isa ki ga Fadima Sa'ad mai nasara a hanya ki nuna kin santa ba, balle har ki kai ga yin magana da ita. Abin da yafi bani haushi ga halayyarki bai wuce da kike ɗaukar komai da zafi ba. Yanzu menene wani abin faɗa a nan gurin ko kuma gori dan na ce shi saurayin naki ya ci gaba da yin jigilar kai ki gida? Ko kin ji na ambaci kalmar talauci ko kuma maula a cikin zance na? Ina fatan kin kwana da sanin cewar ni ɗin ba jahila bace ko? Ke bari ki ji, ko wanda bai taɓa sanin a'a ba, idan kika yi masa wannan zancen dole ya ce goranta masa kike yi. Ballantana kuma ni Aisha Adam. Ke ni ki manta da zancen nan ma, bani da wannan lokacin naki, tunda na lura wannan guy ɗin ne ma yake ya zauta ki. Kuma na ɗago ki faɗi ma, so kike kawai na manta da batunsa, shi yasa kika faɗa min maganganun da kika tabbatar za su yi min zafi, dan na san kwata-kwata ba da gangan kika faɗa min hakan ba, rasa abin da zaki faɗa kika yi, shi yasa kika zaɓi da ni ma ki bakanta min rai. To malama, kin yi nasara, yanzu ja mota mu tafi, ni yunwa nake ji sosai. Ta faɗa hakan tana hamma. Na gane nufinta, babu wani yunwar da take ji, so take yi kawai mu kulle wannan babun. Ashqueen kenan, akwai rigima, ni kaɗai nake iya haƙuri da halayyarta. Na ce, Ash ta bash, I'm so sorry. Wallahi ba wai na faɗa hakan ne don na ɓata miki ba. Don Allah ki yi haƙuri, kin ji amaryar bash? Ina bata wannan haƙurin ne a daidai lokacin da na tada motar muka yi gaba. Kala bata ce min ba har muka iso na sauke ta. Thanks kawai ta iya ce min, sanin ta shige cikin gida. Ni kuwa ko a ɗan kwalin kaina, dan na san kafin washe gare mun shirya. Dama haka zaman taron yake ai, zo mu zauna ne zo mu saɓa. Misalin ƙarfe 8:30 na daren ranar sai ga kiran sa Mahmud, wanda tuni ni na ma riga da na watsar da al'amuransa, ganin yana neman dagula min lissafi a cikin 'yan kwanakin nan. Kuma abin mamaki, a maimakon na ji haushinsa tunda ya saka ni cikin baƙin cikin rashin jin daga gare shi ɗazun, sai na samu kaina da jin wani tsananin farin ciki mara misaltuwa. Wannan karan ban wani jaji ba, na ɗauki wayar don na lura shi ma ɗin akwai iya nuna shegen class. Idan ba haka ba, da ka kira sau ɗaya ba a ɗaga ba, ai ya ci a ce ka sake maimaita kiran a karo na biyu. Idan ka ga still ba ɗaga ba ne, to sai ka haƙura. Ƙila wannan baya kusa ne ko kuma baya son ya yi picking. Amma fa hakan da ya yi ya burge ni sosai. Haba sister in law, ko darajar sallamar ma ba zan samu ba? Ajiyar zuciya na sauke kafin na ce, sir, wallahi na yi, ina ganin kai ne dai baka ji ba. A'udhu billah. Ba a fasan su faɗi ma Zara da ƙarya ba. Saurin taron numfashinsa na yi na ce, da gaske fa nake sir, na yi amma a ƙasan maƙoshi. Ban san me yasa na samu kaina da yi masa wata shagwaba ba. Shi kuwa mutumin naku kaɗan ya rage ya zauce jin wannan shagwabar da Fadima ta yi masa. Jin yayi kamar ya zama tsuntsu ya je ya rungume ta ya lallashe ta kamar yadda ya saba yi wa marigayiya Zainab ɗinsa. Ajiyar zuciya ya saki wanda na ji shi har cikin dodon kunne na. Kana ya ce, "Okay, na yarda kin yi. Dan na san kanwa ba za ta yi big brother ɗinta ƙarya ba. Ɗazu na kira na ji ba ɗaga ba, sai na yi tunanin ƙila ko kina busy ne ko kuma ana kusa kawai ba a ga damar ɗagawa ba ne." Da sauri na ce, haba dai, ya zan ki ɗaga call ɗin boss kuma babban yayanmu, kawai dai bana kusan ne. Sosai ya ji daɗin kalamanta ya ce, alright, dama ɗazun shigowa ta Zaria kenan, na ce bari na hanzarta kiran matar ƙanina na sanar da ita isowa ta. Tun jiya ma ya kamata a ce na iso, amma zirga-zirgar neman transfer ɗin nan ce ta sanya na a gaba. Amma alhamdulillah komai ya zama normal. A hankali na sauke ajiyar zuciya cike da farin ciki na ce, masha Allah, Allah ya sanya alkhairi sir. Ya ce, wato ke dai har yanzu ba za ki daina kirana da wannan sir ɗin ba ko? Toshe bakina na yi jin ina ƙoƙarin sakin dariya. Na ce, ka yi haƙuri, wallahi bakina ne ya riga da ya saba faɗar hakan. Na yi shiru ina sauraron abin da zai faɗa. Can na ji ya sauke ajiyar zuciya ya ce, da fatan za a zo a sanya wa ofis ɗin babban yaya albarka gobe. Jim na ɗanyi na kasa motsa bakina balle na kai ga furta wani abin. Ya ce, hakan ba za ta samu ba ko? Cike da rawar murya na ce, za ta samu insha Allahu sir. Gobe zan zo na ga ofis ɗin. Daga haka muka yi sallama. Wani irin farin ciki ne yake ratsa ni wanda har cikin jinin jikina nake jin sa.
Ni kaina har Allah Allah nake yi gari ya waye don mu haɗu na sake ganin wannan gayin nasa da kuma sanyin halinsa mai burge ni. Da gudu na tashi don zaɓar kayan da zan sanya a gobe, don so nake yi nima na ƙure shi. Shi ma nasa ɓangaren suna gama waya ya soma murna yana faɗin, "Yes, ta soma faɗawa cikin tarkona." Can yayi murmushi ya ce, "Amma ban taɓa tunanin cewar abin zai zo min da sauƙi haka nan ba."
Washe gari lecture ƙarfe 9 nake da shi, wanda ya kasance shine last class namu for the semester, domin next week Monday za mu soma jarabawa. Tun ƙarfe 7:30 na kammala shiri na cikin wata fashion material lace, wanda aka yi masa ɗinkin skirt da blouse da ya zauna cif-cif a jikina. Lace ɗin pink ne mai adon wasu zanen fulawoyi kamar sararin samaniya. Sai na kafa ɗaurin wani sky blue head, ɗaurin hawa-hawa na yi wanda kuka fi sani da canopy. Jakata da takalmina duka baƙaƙe ne, gyalen da na ɗan yafa a saman kafaɗa ta ma baƙi ne. Simple makeup na ɗauka. Ga eyebrow ɗina ja, sai kuma pink ɗin jan baki da na murza a bakina. Sannan na ɗan shafa powder a fuskata. Ni kaina na tsorata da wannan haɗuwar da na yi, don ban taɓa yin kwalliya mai zafi sosai haka na shiga cikin makaranta ba. Ko su Ummu Faɗi ma sai da suka yi magana akan wannan haɗuwar tawa. Ƙannena sai faɗi suke ta yi, "Wow, aunty, kin ganki kuwa sai ka ce wata sabuwar amarya da ake shirin yin dinner ɗinta?" Ummu Faɗi ma kuwa cewa ta yi, "Wannan gayin na yau daban yake, ko dai sarkin nawa ne zai duro garin yau shine ba a sanar mana ba." Dariya na saki sosai, na ɗauki makullin mota ta na yi hanyar waje ina faɗin, "Kai Ummu Fadima, ni dai babu ruwana." A zuciyata kuwa cewa na yi, wannan gayin na ɗan uwan sarkin naki ne. Kuma na yi wannan kwalliyar ne domin shi ma yau na ƙware shi. Ha ha ha, Allah sarki Fadima, bata san ta gama kamuwa da san Injiniya Mahmud ba. Lecture ɗinmu na yau awa 2 ne, don haka sai kusan ƙarfe 11:30 sannan muka fito. Ash bata samu zuwa ba don ta kiran da sassafe wai zazzaɓi ya ɗan rufe ta. Ya ilahi, kar ku so ku ga irin kallon da na shayo a cikin makaranta. Wasu matan ma sun raina kansu a lokacin da suka yi tozali da wankan Fadima mai nasara. Ba wai fa ban saba ruɗa guri ba ne, a'a, kawai wankan yau ya fi ɗaukar zafi ne kurum. Zaro waya ta na yi da ke cikin jakata, wanda tun muna aji nake jin vibrating ɗinta alamun kira na shigowa. Sir Mahmud shine sunan da na gani yana rawa a saman screen ɗin, da sauri na receiving don na tabbatar shine ke kira. Na ce, "Sir, please, I'm sorry, na manta na faɗa maka cewar ina da lecture ɗin safe, yanzu haka ma fitowa ta kenan." Na faɗi hakan tare da juya idanuwa na cike da yanga kamar yana kallo na. Ajiyar zuciya na ji ya sauke kamar yadda ya saba, wanda nake tunanin yin hakan ya gama bi masa jiki, kana ya ce, "Wallahi har hankalina ya tashi. Don a tunanina ko wani abin ne ya faru. Alright, are we good to go?" Na gane nufinsa, don haka na ce ƙwarai, kamar ban so faɗin hakan ba. Ya ce, "Okay, ki zo ITS Center, second floor. Last office na hannun hagunki, ina fatan dai zaki iya haurowa ko?" A hankali na ji ya faɗi hakan, wanda muryar tasa ta ƙara zuzuta ni, na ce, "Zan iya, sir." Ya ce, "Anya ko, sister in-law? Idan ba za ki iya ba ki bari kawai, kada ƙafafuwanki su zo suna miki ciwo." Cike da damuwa na ji ya faɗi hakan. Na ce, "Wallahi zan iya," na faɗa ina dariya. Ya ce, "Okay, sai na ganki." Haka muka katse kiran, a cikin zuciyata kuwa faɗi nake, ikon Allah, he is so caring. Ban wani sha wahalar gane office ɗin nasa ba, wanda na ga an rubuta "Welcome to Engineer Mahmud Mustapha's office." Cike da fargaba na tura ƙofar ofishin tare da sallama. Fes idanuwa na suka sauka a saman kyakkyawar fuskarsa. Sanye yake cikin black suit ɗinsa complete. Ya sanya wata farar doguwar riga a ciki wanda ya tsuke kwalarta da wani jan necktie. Kan nan nasa da kasan barnan ya sha gyara don sai kyalli suke yi. Sosai ya yi min kyau har na ji na raina wa tawa kwalliyar. Idanuwansa a kai na har na ƙarasa ciki. Mutumin da suke tare da shi na ga ya miƙe ya bashi hannu suka yi musabaha, sannan ya juya ya fice. Ya ce, "Sister in law, you are welcome. Za ki iya zama kin ji?" Ya nuna min wata cushion da ke bayana. Still idanuwansa a kaina. Gaisawa muka yi sosai, ina tambayarsa yadda ya baro mutanen Kano. Ya ce, "Mutan Kano duk sun ce a gaida ke." Murmushi kawai na yi don na san faɗa kawai yayi. Tsare ni yayi da oily eyes ɗinsa wanda yake ƙara rikita ni. Dan na sunkuyar da kai na ƙasa don ba zan iya jure kallonsa ba har na tsawon wannan lokacin. Sannan ya ce, "Sister in law, kina buƙatar wani abu ne?" Na ce mishi, "A'a, I'm okay," na faɗa cike da kunya. Ƙara kallo na ya ce, "Even this coffee?" Ya faɗa tare da nuna min mug ɗin da ke gabansa, wanda lokaci zuwa lokaci yake ɗan zuƙarsa, a yayin da wata ƙaramin flask ke gefensa. Tuni na gane cewar kofi ne a cikinsa, cike da sanyin murya na ce, "Sir, wallahi I'm okay." Ya ce, "To na ji, kar ki yi min kuka mana." Sosai abin ya so bani dariya, wanda har na kasa haƙuri sai da na ɗan dara. Ya ce, "Ina fata kin fara shirin exams ɗinku ko?" Na ce, "Sosai ma." Ya ce, "That's very good.
Wai level nawa ma kike ne? Na ce mishi 300. Cike da farin ciki ya ce, "Wow, kenan 400 kike shirin shiga? Sauran ki shekara 2 kenan ki zama certified medical doctor. To yaushe kanin nawa zai taho ya ɗauke ki a gaban sa Abba?" Ai nan da nan na ji gabana ya yanke ya faɗi. Kwata-kwata ban so ya yi min wannan tambayar ba. Da ƙyar na iya har haɗa kalamai na ce, "Tukunna dai, sai yadda Abba ya tsara lokacin." "Ba dai kina nufin ki ce sai kin kammala karatun ki ba dai ko?" Ya faɗa cike da damuwa. Na ce, "To gaskiya ban sani ba." Ya ce, "Okay, tell me a little about you, Fadima Zara. Dan na jiran nan dakta ya kira ki da diyar justice, kenan ke ɗin diyar barista ce?" A take na faɗa masa ko ni ɗin wace ce. Ya ce, "Ikon Allah, ashe da babbar mace nake zaune a nan gurin ban sani ba. Afwan, Your Excellency, ban taɓa sanin cewar ke ɗin diyar Justice Sa'ad Mai Nasara ba ce, adalin alkali kenan wanda ƙasarsa ke tunƙaho da shi." Sosai na ji daɗin wannan kalaman nasa na yaban mahaifina. A hankali na ce, "Na gode sosai for the good comment." Ya ce, "Da fatan wata rana za a kai ni na sada zumunci da family ɗin naki as soon as possible." Na ce, "Why not?" Don wallahi sosai Injiniya Mahmud ke burge ni. Ya miƙe tare ɗaukar wayarsa yana faɗin, "Bari ɗauki hoton matarmu na tura wa ƙanina ya ga yadda amaryar tasa ta sha kyau tamkar za ta je gasar kyawu." Kunya ce ta kama ni sosai sanda na ga ya nufo inda nake zaune yana ƙoƙarin sanya ɗauke ni hoto. Ji nake yi kamar ƙasa ta tsage na faɗa cikinta don tsananin kunyarsa da ta yi min yawa. Ya ce, "Come on, nuno min beautiful face ɗin naki na ɗauka mana. You can even give it a style if you like." Ya faɗa hakan a lokacin da na ga ya kunna kamarar wayar. Ba ni da wani option illa na bashi haɗin kai. Haka yi ta ɗauka na har sai da na ce masa ya isa haka nan. Dan matsowa ya yi kusa tare da mai da kamaran gaba, wato front camera, ya ce, "Oya, bari mu ɗauki selfie duk na tura masa ko." Haka shi ma ya yi ta ɗaukar mu selfie ɗin har sai na ce masa na gaji sannan ya bari. Ji na yi kamar na ce masa ya tura min a tawa wayar, amma kunyarsa da nake ji ta hana ni yi masa magana. Kuma shi ma na lura san bai damu ya ce zai tura min ɗin ba. Na ce masa, "Na ga office, Allah ya sanya albarka, dan ni zan tafi." Ya ce, "Da wuri haka, sister in-law?" Ya faɗa a lokacin da na ga ya ɗauko wata katuwar leda ya nufo inda nake. Na ce, "Wallahi ina da abubuwan yi sosai a gabana ne shi yasa." Turɓune fuska ya ce, "Oh, ni ne bani da abin yi ɗin kenan ko?" Ɗan murmushi na yi na ce, "Ba haka nake nufi ba, amma ka yi haƙuri." Basar da wancan zancen ya yi ya sako wani ya ce, "Okay, karɓi wannan ɗan ƙaramin gift ɗin nawa, tsaraba ce, don Allah kar ki raina, na san sun yi kaɗan kin ji," ya faɗa tare da miƙo min ledar. Buɗe baki na yi ina kallon sa. Ƙoƙarin magana nake yi sai ya riga ni, tare da sanya hannunsa a leɓe na ya ce, "Don Allah kar ki ce komai, ba mai da hannun kyauta baya." Jin abin da ya faɗa ya sanya jikina yin sanyi, cike da mutuwar jiki na sanya hannu tare da karɓar ledar da hannu bibbiyu ina godiya. Murna ga ya sha ya ce, "Za ki fara sana'ar taki ko?" Tunawa na da cewar baya cika san godiya, don haka na yi masa sallama na fice daga ofis ɗin. Fadima na barin ofis ɗin, injiniya ya faɗa kan kujerar da ta tashi yana mai da numfashi. A hankali ya ce, "Allah ka mallaka min Fadima Zara." Ni kama ɓangare na ko da na isa gida, ledar da injiniya ya bani na buɗe, na baje kayan a saman gado. Wasu uban sun fashion bags ne kala biyu, baka da kuma golden color, sai kuma mayafai guda biyu kalar jakunkunan, sai takalma su ma kala biyu amma baki ne da brown. Bakin na da ɗan tudu, a yayin da shi kuma brown ɗin flat ne. Cike da mamaki na ce, "To, wane ne ya faɗa wa injiniya set ɗin takalmin da nake sakawa?" Sai kuma wasu turarruka masu tsananin ƙamshin daɗi. Da sauri na mai da kayayyakin cikin leda na ɓoye a cikin wardrobe ɗina. Sai da na ƙara aika masa da saƙon godiya sannan na kashe wayata ga baki ɗaya don kada ya bugo ya balbale ni da faɗa.
Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi.